Cece kuce ya ɓalle a Najeriya biyo bayan da aka ga Bola Tinubu ya fara raba motocin campaign ɗin 2027. Kamar su gani, a cikin motocin akwai Hummer buses, Land Cruisers, Hilux, kuma a jikin motocin an saka hoton Bola Tinubu, sannan an rubuta Renewed Hope 2027. A halin yanzu abokan hamayya, ko in ce wasu 'yan Najeriya da dama, suna ganin da cewa fa abin da Bola Tinubu is very insensitive. Domin a wannan yanayin da ake sace 'yan Najeriya, ake fama da matsanancin rashin tsaro. Hankalin 'yan Najeriya ya tashi cewa ƙasar Amerika na shirin shigo, a lokacin aka ga an fara raba kayan zaɓen kamfen ɗin 2027, kuma bacin kusan shekara 5 rage kafin zaɓen ya ƙarato. Manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya, kama daga Peter Obi ne, jam'iyyar ADC, PDP, duka sun caccaki wannan abin. Dukan suna ganin da cewa fa kenan abin da ya fi kowane abu muhimmanci a rayuwar Bola Tinubu ba ma rayuwar 'yan Najeriya bane ba, tunanin cin zaɓe ne. Ana cikin wani cece kuce ɗin ne fa kwaɗam sai a ga masu kamfen ɗin Renewed Hope ɗin sun fito sun yi magana. Ai da suka kira kansu da cewa su ne President Bola Ahmed Tinubu Media Team. Suka ce sun fito su karyata wannan bayani ko labarin da ke yawo da ke cewa Bola Tinubu ya fara raba motocin kamfen ɗin 2027. Ai suka ce rabon motocin ba daga Bola Tinubu yake kai tsaye ba. Daga wasu ƙungiyoyi ne wanda suke tunanin Bola Tinubu shine cancanta ya ci zaɓe a 2027, kamar irin su Renewed Hope da sauransu. Suke raba wannan motocin shi a jikin motocin ma za ku rubuta Renewed Hope. To kusan Najeriya da Ristes suke yawo, kwatsam sai a gano news ɗin sanda Bola Tinubu ya naɗa gwamnan jihar Imo shugabanci, ko in ce jagoran Renewed Hope, wato jagoran campaign ɗin shi. Kuma sun ce 'yan Renewed Hope ne suke raba wannan motocin, kuma Bola Tinubu ya naɗa shugaban Renewed Hope. Kuma sannan a ce 'yan Najeriya waɗannan motocin ba daga Bola Tinubu suke ba. Nan take suka ce ba su da wannan labarin ba. Amma wasu mutane suna ganin cewa fa yana da dama ya campaign ɗin shi a san da ya ga dama, ta yadda ya ga dama. Ba magana a dinga sukar shi, kuma ko su ma abokan hamayya ai suna yin campaign ɗin su ta bayan fage. A taƙaice dai Renewed Hope su ne suka raba waɗannan motocin, kuma Bola Tinubu shine ya naɗa shugabancin Renewed Hope. Tambayar daga inda kuɗin suke fitowa shine ban sani, amma idan kun sani ku gaya min ra'ayinku a comment section. Shin kuna ganin cewa ma ya dace a raba motocin yanzu ko kuma bai dace ba? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace.